بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ci gaba da karatu cikin littafin Sharhul Usul Al-Thalatha, Sharhul Usul Al-Thalatha, wadda littafi ne da yake bayani akan tambayoyi uku guda kacal. Waɗannan tambayoyin kuma su ne addini gaba ɗaya. Tambayar farko, man rabbuka? Tambaya ta biyu, ma dinuka? Tambaya ta uku, man nabiyuka? Wane ne Ubangijinka? Menene addininka? Kuma wane ne manzanka sallallahu alaihi wasallam? To kowanne ansoshin sun zo a cikin wannan littafin a taƙaice, tambayoyi guda uku nan. Muna shafi na 45 daidai, shafi na 45. Za mu ga paragraph na farko ƙasarsa na biyu kai. Farkon sai ce inna usula hadha manhaj, sakin layi na farko. Inna usula hadha manhaj ad-da'wi qad bayyanaha Allah tabaraka wa ta'ala bi qawli. Ma'ana usul da aka gina wannan manhajin na da'awa, to Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, amma kiran nan ya zama akwai hikma. Hikima ta ƙunshi ilimi, sanin ilimin da za a tanada da zai baka dama kai wa'azi, ilimin halal da haram, ilimin mustahabbi da makaruhi, ilimin wannan shine alhikmatu, ilimi zai shiga ciki. Sa'an nan kuma akwai ilimi na isar da saƙon, shi ma hikima ne. Wadda kake magana da shi dattijo ne, ga irin yadda za ka same shi. Wadda kake magana da shi babba ne mai mulki, ga irin yadda za ka bi masa. Ma'ana wannan ma hikima ce. Saboda alhikmatu ya ƙunshi ilimi kuma da abin da zai kyautata ilimi. Sanin abin da za ka faɗa ilimi ne, hikima ce. Sa'an nan ka san da wa kake magana, ka san grade-grade na mutane da level ɗinsu, da suwa kake magana, nan ma ka isar da saƙon daidai yadda za su iya karɓa, wannan ma hikima ne. Saboda wannan Alƙur'ani a nan yana umarni da musan hikima wal mau'iza al hasan, sa'an nan kuma da wa'azi mai kyau. Ma'ana daga cikin al mau'izatul hasana hiya aidan min al hikma, ma'ana ita ma ɗaya daga cikin hikima ce, an keɓance ta ne saboda muhimmancinta a nan. Al-mau'izatul hasana shine wa'azin da zaka isar da usulubi nan da nan mutum zai karɓa yana murna, ba tare da ya ji ka kyare shi ko ka zage shi ko da shi kake ko kana masa habaici ko kana kaza ba. A'a, kai tsaye ka ba da usulubi wanda zai karɓa yana marhaba. To wannan shine al-mau'izatu al-hasana. Wajadilhum billati hiya ahsan. Idan kuma za a yi jayayya, a yi hiwar tsakaninka da abokin tattaunawa, to a yi tattaunawa da abin da yake mafi kyau. Malamai suka ce nan ma usulubi ne na da'awa. Wane bai yarda da abin da kake kai ba, to idan an tashi tattaunawa babu zafi, babu zage-zage, babu harguwa, babu, to kai musulmi in ka tashi za ka tattaunawa da abin da ya fi kyau. Kaga za ka jure, za ka yi haƙuri, za ka yi kaza da abubuwan da ba za ka zama to ka haukace kamar da shi marar abin faɗi ya ke faɗa ba. Don haka ba za ka yi faɗa ba daga ciki. Haka wannan muka duba kalmomin nan guda uku a jere gaba ɗaya, kalmar suke kiran usulubi na da'awa, wanda mafi yawa fashal ɗinmu, samun tasgaro da muke a wajen isar da saƙo ta wannan hanyar. Sai ka ga mutum ya tara ilimi bai da hikimar isar da ilimi, ya tara ilimi bai iya wa'azi ba. Usulubin da zai faɗa na wa'azin, maimakon a zo a ji sai a me, sai a gudu. To wannan matsala ce. Idan za a yi jayayya kuma wani tamfa yake da an taɓa shi, to babu jadilhum billati hiya ahsan, sai zama to ba zai iya debate ba. Saboda kamar yadda kuka sani, debate sai wanda suka kware. Wani a wajen debate ake gane a debate ake gane halinsa. Da za a yi muƙabala da shi, an faɗa masa wani abu sai ya fusata.
Ko ya yanke muƙabala ko ya batta ko ai kaza. To wannan shi ma duk usulubi ne da Alqur'ani ya faɗa, malam zai sharhi. Yace wa qad naqala Shaykh Abdurrahman ibn Hasan ala Shaykh fi Fath al-Majid. Yace Shaykh Abdurrahman ibn Hasan ya faɗa cikin littafin Fath al-Majid an Ibn al-Qayyim, ya kawo labari daga Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, qawluhu fi ma'ana hadhihi al-aya. Ibn al-Qayyim yayi sharhin wannan aya, fa qala, sai Allah maɗaukaki, sai Ibn al-Qayyim ya ce qala ta'ala, zakara subhanahu maratib ad-da'wa. Allah madaukakin sarki ya ambaci martabobi da hanyoyin da ake bi daki daki na da'awa. Wa ja'alaha thalathata, sai ya sanya hanya uku ne, ma'ana daraja uku ne, thalathata aqsam bi hasbi halil mad'u, gwargwadon wa zaka kira. Fa innahu imma an yakuna taliban lil haqq muhibban lahu mu'athiran lahu ala ghairihi idza Arafa. Ɗayan biyu ne da wanda za ku yi magana da shi, ko ya zama ɗayan yana neman gaskiya ne dama, kuma yana son gaskiya ɗin, kuma mai zaɓen gaskiya ne akan rashin gaskiya. Inda ya gane kaza gaskiya ne dama zai karɓa. Kaga wannan zuciyarsa clean take. Shi yanzu idansa a rufe yake, gaskiya yake nema, kuma idan an ba shi gaskiyar ya gane gaskiya ne, kai tsaye zai rungume ta. Kaga kasan farko kenan ko? Yace fa hadha yud'a bil hikma, wannan sai a masa wa'azi da hikima. Wala yahtaju ila mau'iza wa jidal, baya bukatan ai masa mau'iza, a masa wa'azi kawai, wani a masa hikima, a faɗa masa ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce. Ilimin za a zube masa, ai abin da ake nufi wani wuri kaza hadisi ya ce kaza, wuri kaza aya ta ce kaza, shikenan. Yace amma baya bukatan a masa wa'azi ko kuma a yi jidali. Wa imma an yakuna mushtaghilan bi didd al-haqq, ko ka samu wanda zaka kira ya rudu, ya shagaltu da abin da ke ba gaskiya ba. Walakin law arafahu atharahu wattaba'a, amma da zai gane gaskiya da zai bar wancan ƙaryar. Yana can yana kan wata bid'a shekara da shekaru, kuma mutum ne mai saukin hali, da za a nuna masa abin da kake ɗin nan ba sunna bace, bid'a ce, zai ce to ina sunna? In ya karɓi sunnan zai bar wancan ya dawo wannan. Zaka iya samun wannan. Shi yana kan already yana kan wani abu mara kyau, amma kuma bai da zafi, in ya gane gaskiya zai bi. Fa hadha yahtaju ila al-mau'iza bit-targhib wat-tarhib. To wannan yana buƙatar, inji Ibn al-Qayyim, ka masa wa'azi, ka kwadaitar da shi, ka tsoratar da shi. Shi ai wani da ka bata lokacinka, ka yi shekara 10 ko 20 ko rayuwarka gaba ɗaya ka bi a irin wannan bid'a, da in ka je lahira fa baka da lada ko ɗaya, kuma sai an tambaye ka me yasa baka yi aikin da ka yi ibada da abin da baka da ilimi a kai. Saboda Allah ya ce dole ka yi ilimi kafin ka bauta masa. Sa'an nan kuma bin sunna da bin abin da ke akasin abin da kake ciki akwai cike yake da lada. A ce ka yi koyi da manzon Allah kaɗai, wannan ya ishe ka. Ka kaddara shi wannan abun ba lada, ba a baka ladansa ba, sallah ce ko nafila, amma sai ce ai koyi kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan kaɗai ya me ya isan ma. To wannan targhib kenan, ka kwadaitar kuma ka tsorata. Wa imma an yakuna mu'anidan mu'arida, ko kuma ka samu mutum ne mai taurin kai, sai baba ta gani kenan. Ka san ana samun wani in ya riƙe abu yadda ka san sai baba ta gani, yana mu'arada cewa shi bai yadda ba kwata-kwata. Fa hadha yujadil billati hiya ahsan. Wannan idan an zo sai an jayayya, ya kawo dalili ka kawo naka, ya kawo nasa ka kawo naka, har a samu Allah ya fahimtar da shi ko kuma ya yi taurin kai ya ƙi. Fa in raja'a wa illa intaqala ma'ahu ila al-jidali in amkana. To wannan za a masa jidali billati hiya ahsan. In ya gane to, in bai gane ba kuma sai a ci gaba da muqabala, ai tayi ai tayi har Allah ya ganar da shi. Kaga wannan usulubi ne na ganar da mutane masu wannan kasan. Idan mutum bai iya ba kuma yana neman gaskiya, ga abin da za a masa. Idan mutum yana kan bata amma ba zafafawa, in ya ga gaskiya zai karɓa, ga yadda za ka masa. Idan mutum yana kan bata ɗin kuma ya yi zafi, ya yi nisa a kan bata ɗin, Shi ma ga abin da za ka masa, sai an kawo littattafai, an kawo dalilai, an kawo kaza. Shine wajadilhum billati hiya ahsan. Wa qala ta'ala fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Allah madaukakin sarki yake cewa saboda rahamar da Allah yayi maka kuma yayi musu, linta lahum, sai ka zamanto mai taushi gare su, kana sauƙaƙa. Manzon Allah yana da sauƙin hali, baya da zafi. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka zamanto mutum mai busasshiyar zuciya, mai kaushin zuciya, mai faɗan maganganu marasa daɗi, lam faddu min hawlik, da jama'a da sun guje maka, da sahabban ba za su iya zama da kai ba. Sannan za mu gane mutum idan zama mai kaushin hali fa, duk yadda yake ba fa za a zauna da shi ba. Ba wanda zai zauna ana hantararsa, ba wanda zai zauna ana faɗa masa bakan magana, ba wanda zai zauna. To shi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa rahamar Allah ne ma da muka aiko ka wajen su, sai ya zama to kai kana da saukin hali, kana da taushin hali. Domin Allah idan ya nufi ya ce manzo ne, manzo ne. To idan ba mai taushin halin ba ne kuma dole a bi shi. Kuma sai ya zama to idan an saba masa, an saba wa Allah. Sai ya zama mai ashe saukin hali da manzo Allah ya yi, mu rahama ce gare mu, rahama ce ga su sahabban da suka zauna tare da shi da mu. Wannan ne ya ba su dama su zauna su koyi abin da manzon Allah ya zo da shi, su koyi alqur'ani, su koyi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su guje masa ba. Amma da yana da kaushin hali kuma sai an zauna da haka, dole sai an zo an koya, in ba a koya ba an yi laifi. Sai zama to saukin halinsa sallallahu alaihi wasallam mu gare mu rahama ce, kamar yadda ya faɗa: bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhu. Sai Allah ya ce dan haka ka musu afuwa, idan sun ma laifi kada ka riƙe su a zuci, a'a, kai afuwa. Wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafara game da saba maka da suka yi. Wa shawirhum fil amr, kuma ka nemi shawararsu a cikin dukkan wani lamari, ya kuke gani? Sai zama babu mai ba dictatorship kai, ba za ka ci kawai a yi kaza ba, a'a. Idan lamarin yanzu maza Allah ya tsarha mas'ala, mas'alar ne sai ta zama tsakanin ɗayan biyu, yana neman ansa daga wajensu, ya mai da su su ma mutane ne. Wannan ma usulubi ne na shugabanci. Shugaba ya zama to shi abin da ya ce kawai shi za a yi, ba shugaba ba ne. Dole ya zama akwai miswa, ana mai istishar, ka je wannan yaya kuke ganin, me ake gani a wannan, wannan yana da kyau. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Amma idan ka daura niyya fa, shine al'azmu. Al'azmu aksara min an-niyya. Ita niyya ana yin ta ne a zuci, to amma ita azumi kuma bayan an daura niyya a zuci kuma an fara alama. An gane bambancin niyya ko? Na yi niyyar zan yi tafiya, ana tashi da aka yi sallah da ne sai na ɗauko jakata na zuge na fara zuba kaya. Wannan mai na yi azuma. To kaga ashe niyya da ƙari, niyya da alamun amfani aiki da wannan niyya shine al'azmu. Shi yasa Allah ce fa idza azamta, idan aka tattauna lamari kuka tsaya akan wani abu, wata mas'ala, kuma ka fara ɗabbaka ta, to ka ci gaba da yi, kakka ja baya, kakka canza. Fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu tawakkali. Wa qala ta'ala idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allah madaukakin sarki yana hikayar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da dan uwansa Harun. Yace idhhaba, ku tafi, ila fir'aun, zuwa ga fir'aun, innahu tagha, domin shi yayi girman kai, yayi jiji da kai, ya daga kai. Fa qula lahu, in kun je ku masa bayani, ku masa magana, qaulan layyina, magana mai taushi, magana da sassautawa. To zai idan fir'auna an ce idan zaka masa wa'azi, idan zaka isar da saƙon Allah, ka tausasa magana. To kuma ashe wadda ba fir'auna ba da ke ma musulmi dan uwanka, min babi aula. Wannan shi yafi cancanta ma idan za ka yi magana, ka mana magana cikin nutsuwa don ya fahimta. Kuma magana cikin harguwa ba a fahimta, magana da fada ba a fahimta. Ce dukkan mutane jahilai ne, ba su iya ba, ya kamata su koma su karatu. To ta yaya mutum zai gane? Ka masa jarhu kafin ka addala shi. Shi kuma dan adam baya karɓar aljar, sai dai me? Sai dai at-ta'dil.
Idan kaga an kawo kalma ta kalma irin su jahilci su, wato sai dai a wajen tarhib. Akwai yanayin da in an zo wa'azin za a kawo kalmar jahilci, amma a wajen tsoratarwa ne. Mutane da ɗaliban ilimi ka san su, kuma sai kake tsoratar da su sun hatsarin jahilci. To wannan za ka iya amfani da shi da usulubi don abin ya zama a zuciyarsu, su zabara su nisanci jahilcin. To dan ba haka ba za ka yi magana a mutane ka zama ƙaunar layyinan, kamar da aka ce Annabi Musa da Harun su faɗa wa Fir'auna la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Tabbas in kuka masa magana mai kyau cikin sauƙi da taushin harshe, to lallai zai iya tuna cewa ba akan daidai yake ba, watakila ma ya ji tsoron Allah ya tuba. Kaga Alqur'ani anan sai ya faɗa option biyu, la'allahu yatadhakkar, zai gane cewa ƙarya yake. Shi yasa kuma Alqur'ani ya faɗi ya gane ƙarya ne. Jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Fir'auna shi da kansa ya san ƙarya yake, saboda wa'azin da aka masa ya gane cewa shi ne akan kuskure, ya gane cewa shi ba Allah bane. To amma Allah ya ce jahadu biha, suka yi jayayya da ayoyin da Annabi Musa ya zo da su, saboda zalunci da girman kai da ƙin karɓar ƙasƙanci da ƙin karɓar kuskure. Wannan ma matsala ce. Mutumin da zai ce ana faɗa masa kuskurensa ba zai karɓa ba, wannan shaiɗan ne. To wannan Fir'auna ya gane ya tazakkaru din ne, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ci hadhihi hiya usulul manhaj ad-da'wa. Wannan shine asalin manhaj na da'awa. Idan za ka yi da'awa, to ka bi wannan usulubi da salo din. Wa fi sahihi Muslim an Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar cikin ingantaccen littafinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace, ya Aisha, ya ke Aisha, inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa, lalle Allah yana tausasawa kuma yana son a dinga tausasawa. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi, kuma Allah yana bada sakamako mai kyau, yana bada nasara idan an ba abu sannu sannu, wadda baya bayarwa idan an yi abin da ƙarfi. Tausasawa Allah yana biyan buƙata da shi. Zafafawa mutum baya samun biyan buƙata da wannan, kamar yadda cikin wannan hadisi yace wa ma la yu'ti ala ma siwahu, da kuma duk wani abin da ba tausasawa ba ma, Allah idan ka tausasa sai ya baka abin da kake buƙata. Idan kai akasin haka kuma sai ya hana ka, kai tayi kai tayi har ka gaji har ka sare. Shi yasa addini gaba ɗayansa ba a yin sa da zafi. Addini ana yin sa da me? Sauki. Ana yin sa da fatan alkhairi, ana yin sa da tausayi. Kullum ina buga misali kamar likita ne a gaban patient. Likita da ya san aikinsa yana gaban mara lafiya, ƙoƙari zai yi masa da zafi ko da a hankali? Maganganun da zai masa na tsoratarwa ne ko lallashinsa zai yi? Kwantar masa da hankali zai yi ko tayar masa da hankali? To haka kai ma mai wa'azi, kai ma likita ne. Kai likitancinka ma ya fi matsala, domin shi wancan likita na zahiri ne, kai ko likitanka ma ma'anawi ne, kana da alaƙa da mai abin da ke cikin zukatan mutane. Yanzu wannan abin shi kake so ka yi mu'alaja ka warkar. La'alla jahilci ne, la'alla shubuha ce, la'alla rashin sani ne, la'alla kaza ne. So kake ka shiga cikin zuciyarsa ka warkar masa da wannan abu, ka canza masa alƙibla da tunani. To da wani usulubi zai gane ka da zafi? Zai yi ka ya gane? Haka ba zai gane. Ta wani daga cikin manyan sarakunanmu na Hausa, Allah ji kansa da rahama, a lokacin da 'yan izala suka fito 1980s, yana jin wa'azinsu, sai ya ji na ɗaya daga cikinsu, wani malam Bawa Mai Shinkafa, ina jin za a san shi wata masu ci. Bawa Mai Shinkafa wa'azinsa wa'azi ne na kissa, sai ya ɗauko maka kissa Annabi Yusuf ya ta yi cikin a hankali, ba wani kafiri ne, ba wani ɗan wuta ne, ba wani ɗan aljanna ne. Sai wannan sarki yake cewa da malaman izalan na irin wa'azin wannan suke da duk mutane sun zama yin izala. Saboda ba za ka yadda ka ji an ce maka kafiri, kakanka kafiri, babanka kafiri, abinda kai duk kafirci ne, za ka yadda? Kuma kai ka shiga? Ma'ana da kanka kai ne musulmi, sauran ɗan wanda suka haifi ka da yan wuta ne, zai yiwu? Kaga me ya kawo musu matsala?
Rashin usulubin da zan method ɗin da za su isar da saƙon sai zama method ne khashin, method ne mai tsauri. Wai shi kenan, ba man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To idan yakfur ya wayar hasara, kai da mai wa'azin kai hasara baka same shi ba. Allah ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahid khairul laka min humur ni'am. Saboda ka usulubi, ko da kana kan gaskiya, idan baka da usulubi mai kyau wajen isar da sako, to saƙon ka ba inda zai ji, kana faɗan sa nan za a ajiye maka shi. Babban sarkin musulmi Muawiya bin Abi Sufyan yana ainihin isar da sako ga mutanensa a matsayinsa na sarki, sai ɗansa Yazid ya zo ya ce, ai ya abati, ya babana, da mutane ka ɗora musu wannan dokokin rana ɗaya ka shelantar cewa an sa dokar kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce ai kai ya ɗana, ba haka ake ba. Ina tsoron mutane na sanar da su doka lokaci ɗaya kuma su ajiye min dokoki na lokaci ɗaya su yi gaba. Menene riba na aji shi su? Amma ruwaidan ruwaidan, a hankali ake a isar da saƙon farko. Idan ya shiga ya zauna, mutane suka yi da suka karɓa suka yi amfani da shi, sai a shigo da nabi da na biyu, sai a shigo da na uku. Yadda Alƙur'ani yake da tadarruj, to kai ma mai da'awa ba sai ka san wannan. Wane yanzu lokaci ɗaya ba zan zo in haɗa masa wannan magungunan in bashi ya sha ba, sai na fara bashi kaza ya ɗan samu sauƙi, sai in ƙara masa kaza sai ya ƙara samun sauƙi. To haka za ka bi kai ma mai wa'azi, ba zafi za ka yi ka ce kowa bai iya ba ko kowa kafiri ne. To wallahi duk irin gaskiyarka, gaskiya ce da kai, amma ba za a yarda da kai. To matsalar mu an samu wannan rashin rufki. Yace wa hayatun nabi sallallahu alaihi wasallam fi da'wa ila Allah tatbiqun amaliyyun li hadhihi al-usul. Yace rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kira zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki ya dabbaka waɗannan abubuwan da aka faɗa na sauƙaƙawa da tausasawa. Yace wala yattasi'u al-waqt li dhikri an-namadaj ad-da'wiyya at-tatbiqiyya al-amaliyya min sayyid ad-du'ati. Yace lokaci ba zai yi mu kawo misalai ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna taushi da sauƙaƙawa a wajen da'awa ga shugaban masu da'awa gaba ɗaya, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Walakin nani, mala ya ce, amma ni ajiduni mutarran li an uzakkira bi mawqifayn. Yace amma na ga labudda dole ne na tuna mana wasu wurare guda biyu. Zai kawo mana misali na aiki wanda manzon Allah yayi practical akan irin wannan abin. Yace fa hadha mawqifun li shabin tajri hararatu shabab fi uruqihi, faqad jaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yas'aluhu shay'an. Ya shiga wani saurayi ya zo yana tashan balaga, shine hararatu shabab, tashan balaga na ratsa ainihin wato jijiyoyinsa. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayarsa, fa hal ya tara ja'a liyas'alahu malan? Yace kai mai karatu, kana ganin ya zo ya tambayi manzon Allah dukiya? Aw ja'a liyas'alahu an yad'u Allah lahu? Ko ya zo yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ne ya masa addu'a? Aw ja'a liyasta'dhina fil jihadi fi sabilillah? Ko wannan saurayin ya zo dan ya nemi izinin ya fita jihadi fi sabilillah? Kalla, ya ce babu ɗaya. Innama aw wa innama jaa liyasta'dhina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi zina. Shi kawai abin da ya zo ya tambayi manzon Allah ya bashi dama ya je ya zina. Allah ya zan malamin garin ku da ya kake gani inda bulala ya zo ya ce kawai so nake ni yanzu kawai abu ɗaya, duk zan yi sallah, zan yi komai, amma ina so a ɗaga min ƙafa ya je ya yi kaza. Ka san ko wani ai sai ya ce da reni ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambaye shi, fa kaifa ajabahu ar-rahmatul muhda? Yace yaya wannan rahama da Allah ya albarkace mu da ita ya ansa? Yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ni'matul musda, kuma ni'imar da Allah ya kwararo mana ita shine sallallahu alaihi wasallam. Hal sabbahu? Shin manzon Allah ya zage shi? Hal zajarahu wa nahara? Shin manzon Allah ya masa tsawa, ya tunkuɗe shi, ya kore shi? Hal anafahu wa wabbakhahu? Manzon Allah ya tsaurara masa ne, ya wulaƙanta shi, ya kunyatar da shi? Wa amara bihi li yuhmala min al-aidi wal arjul? Yayi umarnin a kama shi, a ɗauke, a daure shi ko a ɗauke shi. Liyalqa bihi aw yulqa bihi ba'idan ba'idan. A ce yayi umarnin fadawansa su kama shi su jefar da shi can.
La wa rabbil Ka'aba, ce wallahi haka bai faru ba, na yi rantsuwa da ubangijin Ka'aba. Fa ma za qala, menene wa ainihin naharul rahma, wadda wannan gulbi na rahama ya ce, wa yanbu'ul hanan, wadda manzon Allah shine mabubbuga ta dukkan wani tausayi, wa ma'inur rifqi wal lin, shugaban masu tausayawa da tausasawa. Yace fa fi Musnad Ahmad wa Tabarani, ya zo a Musnad na Ahmad da Tabarani, fil Kabir, cikin Mu'jamul Kabir, wal Baihaqi fi Shu'ab, da Imam al Baihaqi littafin sa Ash-Shu'ab, Shu'abul Iman, min hadith Abi Umama al-Bahili, hadithin Abi Umama al-Bahili, qala, ya ce inna fatan shaban ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani saurayi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai jin ƙarfi. Fa qala ya rasulullah, sai shi ya rasulullah, idan li bizina, kamin izini na yi zina. Fa aqbala alqawmu alaihi fa zajaru, tunda kalma ce ba a faɗanta a gaban manzon Allah. Waɗanda suke tare da manzon Allah sai suka juya kansu suka ce kai baka da hankali, aka masa tsawa, dan me za ka zo da wannan tambaya? Tambaya ce da bai kamata ba a gaban kwamar malami ma, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mah mah, faqala udnu. A wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku dan saurara, ku dan saurara. Sai manzon Allah ya kira shi sai zo. Kaga da sun hantare shi zai koma a kulle. Sai ce adala, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, zo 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 kusa. Sai zo kusa da manzon Allah, fadana minhu qariban, ya zo dab da manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala fajalasa, ya zauna. Sai manzo Allah ya tambaye shi, atuhibbuhu li ummik, kana so a yi zina da uwarka da mahaifiyarka? Qala la, ya ce a'a, wallahi ja'alani Allahu fidaka, ya ce wallahi ba haka ba ne, Allah ya sanya ni na zamani ne fansarka. Ka duba imaninsa ba, imaninsa a lokacin hawuya, addu'a yake Allah ya sanya shi ya zama fansar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya zo yana wannan tambaya. Daga nan qala walan nasu yuhibbuna hali ummahati, ya ce haka mutane, duk mutanen kirki ba za su so a yi zina da iyayensu ba. Qala afatuhibbuhu li ibnatik, ya ce to yakka ba ya kake gani, kana so a yi zina da ita? Qala la wallahi ya rasulullah ja'alani Allahu fidak, Allah ya sanya ni da zama fansanka, ba haka ba ne, ba na so. Qala walan nasu yuhibbunahu li banatihim, haka kuma duk mutanen kirki ba za su a ce ƴaƴansu sun yi zina ba. Qala afatuhibbuhu li ukhtik, to kanwarka fa kana so a yi da ita? Qala la wallahi ja'ala lillahi fidak, lahu fidak. Qala wan nasu la yuhibbunahu li akhawatihi. Qala afatuhibbuhu li ammatik, to kana ganin kanwar mahaifinka kaya da yassa? Qala la wallahi ja'ala lillahu fidak. Qala wan nasu la yuhibbunahu li ammatihim, ba wanda zai so a ce goggonsa an yi da ita. Qala afatuhibbuhu li khalatik, to yar uwar mahaifiyarka ya ko kanwa kana so a yi da ita? Qala la wallahi ja'alani Allahu fidak. Kaga wannan na kusansa kenan, an gama na kusa. Yace wan nasu la yuhibbunahu li khalati, ba wanda zai yadda a ce ya gurgul dinsa ta fada cikin wannan, a ba da labarin a gaban sama ba zai so, balantana ya so a yi. Qala fa wada'a yadahu alayhi, sai manzo Allah ya dora hannunsa a kansa. Wa qala Allahumma ighfir li dhanb, Allahumma maghfir dhanba, ya Allah ka gafarta masa zunubansa, wa tahhir qalba, Allah ka tsarkake zukatansa, wa hassin farja, Allah ka kiyaye farjinsa. Wannan ya zama dan gata ke. Kaga ya zo asibiti na musamman, addu'ar da ya laitana yanzu wannan addu'a babu ita, an riga an gama, shi dai yayi sa'a. Manzo Allah ya masa wannan addu'ar, Allah ka gafarta masa zunubinsa, mummunan niyyar da yayi nan Allah ya gafarta masa, furucin da yayi a gaban manzo Allah, Allah ya gafarta masa, zuciyarsa da take ɗauke da sha'awa, Allah Ubangiji ka yaye masa, ka tsarkake shi, gabansa da al'aurarsa da yake ƙoƙarin yin sai yayi saban Allah da ita, Allah ka kiyaye, ka kare, kada ta fada ce a cikin halal. Wa kulluna yahfazu alhadith al-a'rabi, Alladhi rawahu al-Bukhari. Yace kowanne daga cikin mu, wannan ya faɗa ne kamar a ɗaliban ilimi, ya san hadisin mutumin kawai nan da Imam al-Bukhari ya kawo min hadisi Abi Huraira anna arabiyan bala fil masjidi. Yace wanda wani ba kawai ya zo ya fitsari a masallaci, fa thara ilaihi an-nasu liyaqa'u bihi, mutane suka yi masa ca dan su kama shi. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Da'u." Manzo Allah ya ce a aka ƙyale shi, ku jira, ku jira. Yana cikin fitsarin aka macca. Manzo Allah ya ce ku bashi, wa ahriqu ala bawlihi dhanuban mimma, ku ebo guga ɗaya ku zuba, aw sajlan, ko babbar guga. Fa innama bu'istum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Manzo Allah ya ce an turo ku ku yi wa'azi ne fa masu sauƙaƙawa, ba a ce ku dinga tsanantawa mutane kamar sojoji kuna bin su da bulala da zafi da tsawa ba. A wa'azi kullun shi dan mai dan sauƙi ne, dan sassautawa ne. To abin da ake so kenan dan uwa, ka zamanto ba wai ƙarfin ka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai abin da ake ce masa innama alaikal balagh wa alaina hisab, kai dai ka isar. Hisabi cewa yayi daidai ko bai daidai ba, dan wuta ne ko aljanna, wannan kuma namu. Kaga kuma manzon Allah aka faɗa, ballantana kai mai wa'azi. Dan haka duk wanda zai yi wa'azi ya ɗauki abin da sauƙi, ya ɗauki abin yana fatan wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma zafi ba zai sa mutane su gane wa'azin ka ba. Hal tatasawwar hadha al-mashhad, a'rabiyyu yad'u hadhihi as-sahara al-mutaramiya ولا يجد مكانا يقضي فيه حاجته إلا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم? Yace kin ka taba tunanin cewa yaya za a yi mutumin kawai da ya keto sahara irin ta Madina ta wancan lokacin, ko ina sahara ne kan fako da duwatsu, amma ya rasa inda zai je fitsari, duk ya kece Madina gaba ɗaya, tun daga kuma daga ƙauye ya shigo, bai yi a daji, bai yi a bayan gari ba, bai yi a cikin Madina a wani kwararo bai ba, sai da ya shigo cikin masallacin manzon Allah. Ya ce kashin kana wannan tunanin me ya kawo wannan? Bal wa fi hadratihi sharifa, a gaban ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai a masallacin ma ba a nesa ba, a'a, ana zaune ya je can a inda kowa yana juya yana gani sai ya tsula fitsari, ba wai gefen ga wuri ya je inda ba a gan shi ba. Yace a wannan, ya ce wa yaqulu sahaba ma ma ma, sahabbai suna cewa ya bari, ya bari, ya bari. Ma za tasna'u ayyuhar rajul, me kake aikatawa? Kai kai, irin kamar gaban da suka ce kai kana tsawatarwa. War rasulu sayyidu du'a yaqulu la tuzrimuhu. Shugaban masu iya wa'azi kuma da kira, kada ku yanke masa fitsarinsa. La tazrimu, kada ku yanke masa fitsarinsa. Saboda azzaramu shine idan mutum yana fitsari a yanke, wanda malamai suka sun yi ta bayani akan nan, suka ce yana kawo cuta ba, yana cutar da shi. Kana cikin fitsari, fitsarin bai gama fita ba kuma ka katse shi. In har ka fara to a barka kame ka gama fitar da shi. A cikin wata riwaya aka ce la taqta'u, ma'ana kada ku yanke masa. Kaga azzaramu shine yankewa na amma na fitsari, muqata kuma aikin da yake, kada ku yanke masa aikin da yake, ku bari har sai ya gama. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wani malami ya karawa zai ce a kara bashi kashi ko a ɗauke shi can can a fitar da shi yana cikin fitsarin ma masallaci ko masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a gaban manzon Allah, saboda daraja ta yi yawa masallacin na manzon Allah. Ko yanzu ne ka je a cikin masallacin Madina za ka yi wannan, ko yanzu ne sai ka ga abin da za a yi da kai, ko haka ba? Duk da wannan wa'azin, kaɗan ne daga cikin malamai da manyan limaman za su yi wannan uslubin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa man rahimahullah, sai wanda Allah ya bawa. Amma lokacin da ranka zai ɓaci kaga wani ya zo akan kafin ɗin masallaci yana tsula fitsari, ai ina jin inda ana duka sai an duka. Babu, musamman masu share masallaci da masu sun samu abin yi. Wannan hadisin ko sun karanta su sau 100, gashi dai ana faɗa musu taushin, ba za su yi wannan ba. To wannan shine usulubi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana da sauƙi. Yace innana la nadhkuru hadha min babil ijab as-salibi. Yace wannan kawai ba wai muna tunani mai mamaki ba ne, ayyuhal ahibbat, ya ku masoya, aw li mujarrad ath-thaqafa adh-dhihniyyati al-barida, ko kuma kawai tunanin mu ya zo mana akai ya dan keta kwakwalwar mu shikenan. Bal Linubayyana manhajan amaliyan lid-da'wati ila Allah. Ce muna yin wannan ne don mu bayyana yadda manzon Allah yake yin aikinsa a aikace, wajen sauƙi, wajen rashin zafafawa, wajen isar da saƙon Allah madaukakin sarki tabaraka wa ta'ala. Yace wa wajibun li kulli salikin li hadha at-tariq, wajibi ne duk wanda ya ce zai bi wannan hanya ta wa'azi da da'awa ya kiyaye wa darbil munir, wannan hanya mai haske, an yakuna ala hadha al-manhaj al-azim, ya zama to ya koyi wannan usulubi, ya koyi wannan tarbiya ta manzon Allah, tarbiya mai girma. Yace wa qawluhu la tazrimuhu aw la tuzrimuhu, faɗin da manzon Allah ya ce la tuzrimuhu, ay la taqta'u alaihi bawlatahu. Manzon Allah ce kada ku yanke masa fitsarin da yake. Wa yaqdi ar-rajulu bawlahu bitmi'inani kamilin, kuma mutum ya gama fitsarinsa lafiya lau, domin garin katse masa zai zubar da fitsarin a jikin rigarsa, ko zai gudu, ko zai ƙara fantsamar da fitsarin. Thumma yunadi alaihi, sa'an nan manzo Allah ya kira shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce naharur rahma, shine manzo sallallahu alaihi wasallam, wa yaqul hanan wa ustadul khuluq, shugaba na koyar da tarbiyya da ladabi wal adab. Yaqulu inna hadhihi al masajid. Bayan ya gama fitsarin tsaf, sai ce a kira shi, ku je ku ebo ruwa ku zuba, shi kuma ku kira mishi. Da ya zo ya zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya san an masa tsawon farko, ya san bai daidai ba. Manzo Allah cikin nutsuwa zai ce masa irin waɗannan masallaci, inna hadhihi masajid, irin wannan wuraren da aka keɓance don yin sallah, la tasluhu li shay'in min hada, ba a yadda a dinga irin wannan abin da kai ba, min hadha al-bawl wal qadar, ko kazanta ko bawwali. Ba a yi gina masallaci don a yi irin wannan ba. Ka gane, ba a bawwali a masallaci, ba a kawo kazanta a masallaci. Innama hiya li zikrillahi was sala wa qira'atil qur'an. An gina masallaci ne don a zo a yi zikiri, a ambaci Allah, a yi sallah, kuma a karanta alqur'ani. Kaga nan, kaga shugaban masu karantarwa, aka hana shi abin da yayi, kuma aka ƙara masa akan bawwalin ma cewa duk wata ƙazanta ma ba a zuba ta a masallaci. Sa'an nan kuma aka nuna masa amfanin masallaci shine a zo a yi sallah, a yi zikiri, a karanta alqur'ani mai girma sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'muru nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sahabiyan fa ya'ti bi dalwin min al-ma'i fa yashunnuhu ala athar al-bawl. Manzo Allah ya ce a kawo guga na ruwa a zuba akan wannan bawalin, wa yutahhiru al-makan, ya zama to an tsarkake wannan gurin. Yace wantahat al-qadiyya, daga nan shikenan an gama. Wantahat al-mushkila, babu wata mushkila. Fama amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sahabata an yulqu hadha ar-rajul min yadayhi wa qadamayhi kharij al-masjid. Manzo Allah bai ce ayi jifa ayi waje da shi ba. Wa ma annafahu, ha sa'anan da ya zo kuma manzo Allah bai masa tsawa ba wajen masa wa'azin. Wa ma wabbakahu, bai kunyatar da shi ba. Wa ma azahu bi kalima wala lafz, bai faɗa masa bakar magana ba, ko da kalima ɗaya ko lafazi ɗaya. La wallahi, ya ce a manzo Allah bai haka ba. Amma me yayi? Fanfa'ala hadha al-i'rabi, da manzo da wannan ba kauyen al-a'rabi ya ga yadda manzo Allah ya masa wannan mu'amala, nan da nan sai ya zabura, ya ce me? Yace bi hadha al-khuluq al-karim, da irin wannan ɗabi'a mai girma. Fa dakhala as-salata khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi sallah tare da shi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma da Allah bi hadhihi ad-da'wa, bayan an yi da sallah sai ya addu'a allati sami'aha annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda manzon Allah ya ji cewa sami'a al-arabi yaqul, yaji wannan ba kawai yana cewa Allahumma arhamni warham Muhammadan. Bayan an yi da sallah ba zikirin sa kenan, yana faɗa kowa yana ji, Allahumma arhamni warham Muhammadan, ya Allah kamar rahama kai wa manzon Allah Muhammad rahama, wala tarham ma'ana ahadan, amma banda mu biyun nan kar kai wa kowa rahama, duk wanda yake masallacin nan. Saboda me? Saboda wancan tsawon da suka yi, kaga tsawa ya ja musu bi kar a musu rahama. Shi kuma za su saboda usulubin da ya bi sai ya zama to ya cancanci bayan an idar da sallah wannan mutumin kauyen ya masa addu'a. Ya ce wa huna lam yujamilhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala hisabil manhaj. To a nan kuma idan kai kuskure, tunda shi ya shiga ba shikenan sai ya ce a'a shikenan ba, ko ce a tunda ya man addu'a shikenan an gama.
Wancan da yawa waɗansu a sai aka nuna masa ba haka ake ba, babu mujamala. Nan da nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manhaji ne na da'awa, sai ya sake kiransa ko wa inna ma lamma qada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salatahu qala laqad tahajjarta wasi'an. Sai manzon Allah ya kira shi ya ce ai wannan da'awar da kai ka kuntata abu mai faɗi, rahamar Allah ta wuce mutum biyu, ni da kai kadai, a'a sauran ba suna da guri a ciki. Ya'ani lam tudayyiq, lima tudayyiq ma wasa Allah Tabaraka wa ta'ala, me yasa ka kuntata abin da Allah ya mai da shi babba? Wallahu ta'ala yaqul, Allah yana cewa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta gama komai, ta ƙunshi komai da komai zai shiga cikin rahama. Sai fa hadha darsun amaliyun min al-muallim al-a'zam, ya ce wannan darasi ne a aikace daga malami mai girma sallallahu alaihi wasallam, yubayyin lana manhajad da'wa ila Allah, yana nuna yadda ake kira zuwa ga Allah kenan. Wa ma ajmal qawl Yahya ibn Mu'az, ya ce me ya kai kyan zancen Yahya dan Mu'az al-mutaqaddim fi ta'liqihi ala qawli Allah ta'ala, lokacin da ya bayani akan ainihin wato abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa li Musa wa Harun ala nabiyina wa alaihima as-salatu wassalam, amincin Allah akan manzanmu da kuma akan Musa da Harun, lokacin da Allah ya ce idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan, ya ce wa kulluna ya'rifu fir'aun, ya ce kowanne mu ya san fir'aun, fa fir'aunu huwa alladhi qala ana rabbukumul a'la, fir'aun nan fa shine ya ce shine Ubangiji babban, wa fir'aunu huwa alladhi qala ma alimtu lakum min ilahin ghayri, shine wanda ya ce wa mutanansa ban san wani Ubangiji ba banda ni a cikin wanda ke ubangijin. Wa ma'a zalika, duk da haka sai Allah ya ce Musa da Harun nabiyaini karimaini, annabawa masu daraja, an kula lahu li fir'aun, ku je ku ce wa fir'aun nan ku masa magana mai lauyi mai taushi, kada ku masa kaushin magana, magana mai tausasawa. Wa huna yaqulu Yahya ibn Mu'adh, a lokacin Yahya dan Mu'adh yake faɗa daga cikin sahabbai, ilahi wa sayyidi, ya Ubangiji na, ya shugabana, hadha rifquka biman yaqulu ana al-ilahu, wannan tausayinka ne fa da tausasawanka ga wanda ya ce shi Ubangiji ne. Fa kaifa rifquka biman yaqulu anta al-ilah, to kuma yaya zaka tausasa ba, wani irin tausasawa zaka yi mutumin da ya ce kai ne Allah din? Kaga wannan me babin raja ne, babin raja. In kana duba irin waɗannan maganganun da wannan fiqhu na shi wannan Yahya ibn Mu'az, sai ka duba ka gane cewa lalle za mu sa rai, za mu yi tsammanin tsira, saboda wancan da ya ce shi Allah ne, an ce a tausasa masa magana. To mu kuma da muka ce Allah kuma shi ne Allah fa, kaga Allah zai tausaya mana, muna tsammanin zai tausaya mana me fiye da duk yadda muke zato kenan, kamar yadda shi yayi wannan kyakkyawan ta'ammuli. Yace wa qawluhu wa aqulu laqad dakhaltu aw dakhalat baghiyun min baghaya bani isra'ila aljanna fi kalbi. Yace ina ƙara faɗa mu akwai karuwa daga cikin karuwar bani Isra'il, saboda ta yi baiwa kare wani abu ta shiga aljanna, kama sabata fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainama kalbun yuqifu bi birakiyatin kada yaqtuluhu al-atshu. Yace lokacin da wani kare yake kewaye wani gulbi, wata tsohuwar rijiya, kishirwa ya kusa ya kashe shi, iz ra'athu baghiyun, sai wata karuwa ta gan shi min bagaya bani Isra'il, daga cikin bani Isra'il, fa naza'at muqaha, sai ta cire takalminta, irin takalmin nan mai kama da hufi shine muq, fa saqathu, sai ta shayar da shi, fa ghufira laha bihi, saboda wannan abin da ta yi sai Allah ya gafarta mata. Rijiya shi irin mai babban bakin nan shiga ake, ƙasar rijiyoyin su kala kala ne, rijiyar da sai ka sauka ka taka matakala ka je can a nan zaka iya komo. To sai ta sauka ta je ta cire wannan takalmin nata mai wanda yake kawo har kaman gwiwa, sai ta je ta cuko takalmin da ruwa. Riwaya tana cewa sai ta riƙe da bakinta, ta riƙe takalmin nan kuma tana takawa har za ta fita. Sai da ta fito waje ta ajiye wannan ruwan da ke cike da a cikin wannan takalmin, kamar irin takalman nan na ruwa, ko kuna takalman ruwa to sunansa na fata ne, ana ce masa kamar hufi.
Ta bashi ya sha karen nan. Sakamakon wannan sai Allah ya ce ya gode. Na farko aka gode mata, ta yi abin kirki, an manta da wancan abin da ta yi. Sa'an nan kuma aka ce ma ta shiga aljanna gaba ɗaya. Kaga wannan yana nuna maka tausayawa wani abu ne babba. A la'alla ban sani ba, yanayi lokaci yayi.
Saura minti 5.
Saura minti 5. Yace fa idza kanat ar-rahmatu bil kilabi tughfaru al-khataaya aw taghfiru al-khataaya lil baghaya. Idan tausayawa kare zai sa Allah ya ainihin wato kankare wa karuwa zunubin da ta yi, fa kaifa tasna'u ar-rahma biman wahhada rabbar al-baraya? To kuma idan tausayawa wanda mutum ne dama ya kaɗaita Allah, musulmi ne dan uwanka, ya ce shi ma Allah shi ne ubangijinsa, sai ka tausaya masa, sai kai masa rahama, sai ka sa masa farin ciki, yaya kake gani dan Allah, mai Allah zai maka? In dai a ce kare wadda dabba ce wacce ba ta da matsala, ba ta da daraja, aka fitar da ita daga cikin tsanani, to idan ka fitar da mutum daga cikin tsanani, ya kake gani? Yasa kullum mutane suna rena kyautatawa mutum. Kyautatawa mutum wani abu ne babba. Wallahi idan kai baka san abin da Allah zai baka ba. To ga kare dai misali, an yi sanadiyarsa an shiga aljanna. Yace wa nahnu nurakkiz ala hadhihi alqadiyya almuhimma. Yace muna takaitawa akan wannan qadiyya muhimma, li'annana nulahiz wa nalmas qaswa wa jafwa fi kathirin min ikhwanina, domin muna samun bushewar zuciya da ainihin zafafawa da kai makura wajen zafafa a wajen yan uwanmu masu wa'azi. Fa bi mujarrad an taltazima iltizam adh-dhahir yuhawwalu al-bayt ila narin muta'ajjija. Kawai da kayi wani usulubi na zahiri, shikenan sai nan da nan lamari ya canza. Sai ai wani take wandan sai yake, wani take kayan sai yake, ai wani ba Ahlus sunna ba ne, ai wani ba sunni ba ne, ba salafi ba ne. An gane? Su suna duba asiya. Yana magana akan irin waɗannan masu wannan zafin ne, akan abin da bai kai ya kawo ba, kyautatawa ne. Musulmi ne da musulmi wanda ya fi ka imani a wani ɓangaren, amma matsalarsa shi kawai mai rauni ne, bai bar gemunsa ba. Shi kenan ya zama kafiri, ya zama kafiri, ba zai yi amfani ba, shi kenan bai da fa'ida. To malam yana maganan akwai irin wannan, sai su bar ainihin wato, sai su bar irin waɗannan abubuwan da kwalliya ne, suna da lada. Kamar mutum ne bai yi nafila ba, an gane, bai yi nafila ba, ba lada akan sa yake ba. To dan me zai zama ɗan mutul kubra ai ta faɗa a ce ba musulmi ba ne, fasiki ne, kaza ne, saboda fatawar wasu? Yace wannan kuskure ne, sai kaga duniya wuta ta kama a gida. Yace la yastati'u waliduhu an yukallima, sai kaga babansa bai isa ya masa magana ba. Wala tastati'u ummuhu an tatahaddatha ma'ahu, uwarsa bata isa ta masa magana ba. Fadlan an ikhwanihi, balanta sauran yan uwansa wa maza ko mata. Dan me yaqulu iltazamtu, hal hadhihi hayatul iltizam? Sai ji ai mu masu iltizami ne. Shi wannan haka rayuwar take, haka rayuwar masu iltizami take. Hal bi hadha al-khuluq was-suluk nad'u ghayrana ila Allah? Da wannan usulubin muna ganin wanda ba su irin abin da muka yi ba kafirai ne ko fasikai ne, za mu kira wasu zuwa ga Allah da irin wannan usulubin? Tambaya yake malamin. Yace wa na'khudha qulubal khalq ila Allah ta'ala, mu mallaki zukatan mutane su koma zuwa ga Allah. Muhalu, nace wannan abu ba zai yiwu ba. Ayyuhal ahibba, ya ku masoya, fadda'watu manhajun, dan haka kira zuwa ga Allah wani manhaji ne dole sai an bi. La yajuzu lid-da'iyati an yatajawaza usulahu, mai kira zuwa ga Allah dole ya kiyaye dokokin da ke ciki, in ba haka ba zai yi barna, barnarsa sai ta fi kyautatawansa yawa. Allati haddadaha alqur'anu kama dhukirat, yadda ainihin alqur'ani ya haddada kama zakartu. Yace wa huna aqulu innal haqqa ma'ana lakinnana la nuhsinu an nashhada li hadha alhaqq shahadatan khuluqiyatan amaliyatan ala al-ard alwaqi. Anan ne nake cewa muna da gaskiya, duk abin da za mu kira ai gaskiya ne, amma matsalar ba mu sai da mu dabbaka ba. Ajiye gemu sunna ce, dangala wando sunna ne, yin asuwaki sunna ne, wasu abubuwa masu kama da wannan sunna ne. Amma inda matsalar mu take, ba mu san ta yaya za mu isar da mutane su gane sunna, ko ba mu san level ɗin za mu ajiye ce wannan sunnar ba ta kai wancan abin da muka yi ba.
Hantara da kaza da kuma bi a hankali a tabbatar da abin nan wanne ne yafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa ya zo shekara 23 ana wa'azi? 23. Ta yaya? Me yasa? Yace muna kan gaskiya amma ba za mu iya tabbatar da gaskiya ba a aikace. Wala nuhsinu an nuballigha hadha alhaq li ahli al-ard bihaqqi. Haka kuma ba za mu iya isar da saƙon nan na gaskiya ba ga mutanen duniya, mu isar da shi da gaskiya. Hadhihi hiya al-mushkila, ya ce mushkilar masu wa'azi kenan yanzu. Wa innal batila ma'a ghairina, ya ce amma waɗanda ba sa tare da mu suna kan ba daidai ba. Walakinahu yuhsinu an yalbasa al-batil thawb al-haqq, ya ce amma idan muka bi wannan hanyar sai ƙaryar ta sa rigar gaskiya, gaskiya kuma sai ta zama ƙarya. Shi tunda waɗancan mutanen masu zafi ne, sun kore mu, sun kafirta mu, sun kaza, to bari mu je wajen waɗancan, ko su sun ce kowa musulmi ne. Wanda ya ce kowa musulmi ne, za ka je wajensa, ka yi sallah tare da shi, ka yi kaza tare da shi. Kaga wannan usulubin sai an kiyaye a shi, cewa ka kore mutane ba naka ba ne. Innama bu'istum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin. Manzo Allah ya ce an turo ku ku sauƙaƙa ne, ba a ce ku tsanantawa ba. Tsanantawa nan ba shine wai addini ba. Dan haka idan da an yi kuskure a wa'azi, to yanzu kuma dole ne, alhamdulillah, yanzu har wanda nake faɗa Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da sauransu, yanzu ai manhajin ya canza, ba haka ba ne? Manhaji ya canza. Da ba za a ci nama ba sai nawa? Duk abatuwa garin nan ba zai ci naman ka ba, wallahi ba kai ba, sai naman da ya san dan uwansa da ya yanka. Yanzu ba an wuce wannan. Da ba za a yi sallah ba sai a ina? Sai a majalisi kaza. Yanzu ba inda ake sallah ina da yawa. To kaga ashe wa'azin a hankali a hankali sai kaga ashe wancan abin da aka yi ba da ganganci aka yi. Sai kai fatan Allah ya gafarta, Allah ma ya ba da lada a kyakkyawan niyya. Wannan kuma da aka dawo aka gane gaskiya, shikenan, cewa wannan abun babu. Da har aure ma akwai wanda suka zafafa aure ma ba za su aure mushrika ba. To haka yanzu ka babu zancen wannan ko. Ina ji alhamdulillah yara sun yi karatu, kuma masu wa'azin ma an daina irin wannan maganganun akan mimbarai. Ci gaba ne ba na wasa ba. Mun gode Allah a wannan ni'ima. Kuma wannan ya nuna babu girman kai a tare da mai neman gaskiya. Mafi yawa Ahlus sunna gaskiya suke so su gani, da sun ga gaskiya sai su gyara. To wannan shine sunna cikakka. Amma ka ga gaskiya ka ki gyarawa, to wannan shedanci ne gaskiya. Yace wa yuhsinu an yasila al bil batili ila haythu yanbaghi an yasila al haqq. Kuma sai irin wannan usulubin sai ya sanya ƙarya ta je inda gaskiya ya kamata ta je. Wa hina idin, a wannan lokacin, yanzawi hukunan, a lokacin zaka ga lamarin zai zo wa yud'ifu ka annahu maghlubun, sai haqquna yanzawi, sai a tattare haƙƙinmu na gaskiya da abin da muke gada da shi na gaskiya, sai ya tattare ya koma wuri ɗaya, sai ƙarya kuma sai ta yaɗu, sai ya zama kamar gaskiyan aka kayar, kamar gaskiyan ne ya samu fashal. Ya ce wa yantafikhul batil, a lokacin kuma ƙarya sai ta kumbura ta yawa, wa yantafish, zai zamanto ya ainihin wato yaɗu, ka annahu ghalibun, kaman shine ya ci nasara, kama huwa alwaqi, kamar yadda yanzu muke gani ko ina sai ka ga gaskiya ba ta iya zama daidai. Saboda me? Saboda yanayi, saboda yadda muke ba mu iya wa'azi ba. Daga ƙarshe ma wani ma sai ya sare ce mutane ba sa son gaskiya, kawai wa'azin na ka ƙyale mutane, kowa ya ji da kansa. To wallahi ba komai ba ne ya sa ka samu ya asu, ka ɗeba tsammani, kai giving up, saboda kai baka bi manhajin manzon Allah ba. Ka yi wa'azi ba a ji ba, tunda ba a ji ba kuma tunda ba a ji wa'azi ba a ji maganar ka ba kai, tunda kai ne manzon ƙarshen zamani. To manzon ƙarshen zamani ma ba a ji ba amma ya lallaba. Amma tunda kai ka naɗa kanka kai ne dole sai an ji naka, kuma sai an fahimta da fahimtar ka. In ba a yi haka ba, ba akan gaskiya ake ba, mutanen ba sa son gaskiya, ba za ka zauna da su ba, ba za ka yi mu'amala da su ba. Hadhihi musiba. Sai kaga kayi hasara. Sai kaga daga ƙarshe wani ɗan yaro ɗan ƙanƙani zai zo, in yana da wannan usulubi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mallake mutanen gaba ɗaya, sun saurare shi, sun ji abin da yake faɗa. Kuma daga baya sai ka dinga cewa ai na faɗa mun sun ki faɗa. Kai ne baka faɗa daidai ba, baka faɗa da hanyar da za a gane ka ba. Wannan shine matsala. Dan haka ba gaskiya ce baka da ita ba dan uwa, a'a, hanyar da zaka isar da gaskiyar ne ka rasa, sai kai ci da zuci. Daga nan sai ka daina wa'azin, shikenan mutane kuma suka baje maka.
La'alla ina ganin ya kamata mu tsaya tun da nan kan farkon shafi ne, sai mu tsaya akan wa huna na ta'allam li haqqina, mu tashi akan sa insha Allah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.